Nan shine yadda za a yanka riga, babbar riga mai shaggai. Wannan shine yadinmu. Za mu sa tsawon riganmu, amma za mu ƙara da tsawon lahi. Tsawon riganmu za mu sanya 40 da ko biyar haka, sai mu ƙara inci 5. Za mu fara daga farko zuwa inda awon mai muke so, sai mu riƙe wurin, sai mu linka shi biyu. Za mu linka shi biyu, doubling kenan ko? Idan muka linka shi sai mu ɗan zazzage shi saboda kada wani wuri ya tattare. Mu kula da kyau da awon da muka yi, sannan sai mu raba shi, sai mu cire daga ƙasa. Bacin mun linka kenan, sai mu cire da almakashi. Idan muka cire daidai awon mu, sai mu linka biyu. Za mu linka kayan biyu, mu fidda rabi, rabi ya zama shine gangar jikinmu, sai shi kuma rabin sai mu yanka shaggai da shi. Sai mu kula da awon da muka ɗiba na faɗin hannu daga farkon hannu zuwa ƙarshen ɗayan hannun. In 60 ne, mun san yadda za mu ƙara. In ma 58 ne, shi ma mun san yadda za mu ƙara. Sai mu raba biyu. Sai mu fidda shaidar gangar jikinmu. Wannan shine sama inda za mu dasa shaggai, nan kuma setin inda za mu fidda wayan mu kenan na babbar riga. Wannan shine gangar jikin babbar rigai. Sai mu aje ta gefe ɗaya, mu dawo mu yanka shaggan babbar rigar mu. Kamar yadda ake yanka shaggai na riga, shi ma haka za mu fidda shi sama, amma dai shi wannan wurin haɗi ne za a ce inda ya fi faɗi shine sama, inda bai da faɗi kuma shine ƙasa. Saɓanin shi na riga, inda ke da faɗi shine ƙasa, inda baya da faɗi kuma shine sama. Za mu auna mu ga nawa ne tsawon gangar jikinmu waccan faɗinta, to faɗinta za mu ƙara, sai mu duba mu gani cikin awon mu gaba ɗaya nawa muka samu a gangar jiki, to nawa kuma za mu ba shagganmu daga sama. Sai mu gane kuma ƙara da kuma tsawon lahi. Saboda awon mai fito daidai inda aka awo. Sai mu linka biyu, bacin mun ɗan zama su, sai mu linka su biyu, mu fitar da su sama da ƙasa daban-daban. Sama ya fi faɗi, ƙasa ya fi tsukewa. Daidai kamar yadda aka yanka shaggan babbar riga, shaggan riga doguwa, shi ma wannan babbar riga haka aka fidda shaggan shi. Sai mu cire linkawar saboda kada mu yi mistake, shi sa na linka shi wuri biyu. Sannan sai mu ɗan buɗa, sai mu ida cire ƙasa.
Sai mu dawo sai mu haɗa inda ke da faɗin da ɗan uwan shi inda ke da faɗi, inda bai da faɗi kuma da ɗan uwan shi inda bai da faɗi shi ma. Tunda kun san zama su muka yi ɗaya ɗan ɗaya ya jirge ɗaya ya fi ɗaya faɗi haka. Sai mu juya su saiti wurin faɗi tare da ɗan uwan shi wurin faɗi, wurin da bai da faɗi tare da ɗan uwan shi wurin da bai da faɗi shi ma. Kamar dai shaggar riga. Idan muka haɗa su muka saita ya fita daidai, to idan kuma wani wuri ya ɗan zame kaɗan sai mu saita shi mu daidaita shi da ɗan uwan shi. Kamar yanzu wannan ya ɗan zame, to sai mu ɗan daidaita shi da sauran saboda su zama girma ɗaya. In kuma ya fita daidai shi kenan, ba sai an cire komai ba. Amma wannan ya ɗan zame saboda wurin yankan mu ba mu kula ba ya ɗan shige, shi sa sai ya ɗan zame. Sai mu saita shi da ɗan uwan shi. Wannan shaggan an gama yanka su. Sai a ɗauko gangar jiki sai a haɗa su wuri guda. Sai mu haɗu wurin ɗinka babbar riga in sha Allahu. Za ku ga yadda ake ɗinka babbar riga a bidiyon mu na gaba. Mun gode.